Sallallahu alaihi ana sa an fahimci bayanin da aka wanda ya ce irada tuka tajirya ma ya kamatin lahi iyaka fil asbabi. An fahimta cewa Allah ya ajiye ka a inda yake so ka dinga kaiwa kana kawowa, kai kuma ka ce zaka koma layin ibada kawai. Wato wannan ayat da yake so ya fassara maka ayat alqur'ani cewa rijal la tulhihim tijaratun wala bai'un an zikrillahi wa iqamis salat. Cewa akwai wasu mutane da kasuwancinsu da harkokinsu, shugabanci da mulki baya cire su raba su da zikirin da tsaye da sallah. Yana kanti, yana harkokin kasuwancinsa, in lokacin sallah zai je ya dawo, yana ofis in lokacin sallah zai dawo, duk lokacin aikinsa ibada ne, kasuwancinsa ibada ne, ofis ibada ne, gwamnatinsa ibada ne, kwamishinancinsa ibada ne, komai yake ibada ne, a kotu yake, a ko'ina yake, dan sanda ne yake ba da hannu ibada ne, kowane aiki yake yi ibada yake, dan ya san an ɗora masa nauyin yayi ibadar. In wata ibada da sai ya an kira 12:30 ko ƙarfe 1, a wani mutum can da kake bin sa bashi zai kama kuɗinka, kuma kai ma baka yi, kaga sai ka ki zuwa masallaci dan ya kama kuɗinka, shine mai ka je ka sallaka daban. Ko kuma wani bakonka da kuka yi da shi zai zo, sai aka waye gari gashi can an ce yana tasha, gosu ya tsare shi, zai zo ya sai kayanka, kana sai ka jira shi. Kamar da kai magana da Ibn Umar, an fahimta. To haka ake so ake koyaushe rayuwarka ka dinga auna me yafi lada a wurin Allah, me Allah ya fi so, shi zaka je kai. Likita ya zo shine liman, aka zo aka ce ga wata mace ta emergency ya zo, emergency ya zo, amma ɗan nan yana neman ya fito da kafa, sai ya bar sallar, ya ce wani ya limancin kawai, sai tafiya sai je a kawo ta ya fede ta ya zaro ɗan, shi ne sallarsa. In ya gama ya zo ya fito ƙarfe 6 na yamma, sai ya azahar ya yi la'asar, shi kenan. Kai kana mamaki ne ba te ba? Ba ka fi shi na dan jam'i ba, dan saboda aikin Allah yake yi. Dan sanda ko soja ko mai gadi da yake gadin banki ba zai je juma'a ba, saboda in tafi juma'a dukiyar mutane ce, ba ruwansu da juma'a. Ran da aikinsa ya canza ya dawo yau kuma yana off, sai je masallacin juma'a. Wannan gadin dukiyar al'umma shine juma'a sa yau, ba zai je masallacin juma'a ba. An fahimta? To shine cewar sannan kuma idan ku Allah ya yi kama wadaci, kamar misali wata rana mun je Madina ina jin 1987 ko 86, mun je wani kanti, muka zo za mu yi ciniki, sai ya ce da ni, mu do Allah ku shiga wannan kanti. Sun saba da ya shiga kantinsa. Muna shiga na ga Hujjatu ala Ahl Madina na Muhammad bin Hassan. Na ce wannan littafin, sai ya ce ka siye shi, yana da kyau. Ni ba ma san shi ba. Ya ce in siye shi, na siya. Ya ce to wannan kuɗin da kai ciniki yau da shi zan ci abinci, ba wanda ya zo kanti na sai ku. Ya ce kuma mu wannan kantin ne, ya ce mu zo. To ko kuma mutum ya ciniki da yawa a kasuwar Madina, sai ya rufe kantin ya tashi, yadda in ka zo neman sa makocinsa za ka sai kayansa. Saboda yanzu ya riga ya samu abin da yake da buƙata, to ibada zai je yi kuma sai baka. Kai kuma ka je kai ma ka samu. Ba ce ka je ka yaka a kantin ka ba. Yau wannan labari da baka. Yau ba a ce ka je ka haka ba. Amma abin da ake nufi, idan ka samu wadatar da kake da buƙata, to baka da misali, akwai suke zaune a kasuwa, sai su fito ƙarfe 6 na safiya ko 7, ko da ke mafi yawansu lalata suke da 'yan mata, amma ka ajiye wannan, akwai wanda ba haka suke ba. To masu fitowa ƙarfe 6 ba za su tashi ba kuma sai 7, idan dai da lamar kasuwanci, to ga wannan ba ne suke ba. Amma mutumin da ya san yayi ciniki, la'asar ta yi, magariba ta kusa, ƙarfe 5, ya ce ni alhamdulillah abin da na samu ya isa, kowane bako ya zo ya je wajen wani, ya tafiyarsa kuma masallaci, haka ake so. Amma ya zo na tsammanin Allah ko zai kawo wani a bakance, a'a. Dan galibi irin wannan ba sa samun wata wadata da wani arziki mai yawa. An gane? Kun gane wannan karatun? To shine zai ƙara akan na gaba. Yace sawabiqul himami la tukhriqul aswaril aqdari. Sawabiqul himam La takhriqu aswar al-aqdari. Allah yakan ba waɗansu mutane himma da ƙwazo wanda yake bayan da za a yi ka iya wuce su a himma da ƙwazo, kamar Umar bin Khattab misali, kamar Sayyidina Abubakar misali, ka zo a duniya kamar Hitler. Hitler har aka gama yaƙin duniya na biyu ba a taɓa fashin biyan albashi ba a ƙasarsa. Duk wannan yaƙin da aka dinga da duniya ke yaƙi, albashi ba a daina biya ba, gidan radio bai daina aiki ba, talabishin ba ta daina aiki ba, nefa ba ta ɗauke, babu wani abu da ya ɗauke da aka daina yin sa a ƙasar. Kuma da ka ɓata yanzu zai gyara ci gaba, da an ɓata masa ne yanzu ne zai mai da shi daidai a ci gaba, da an yi wannan yanzu ne zai mai da shi daidai a ci gaba, har ran da aka kashe shi, in kashe shi aka yi ko ya kashe kansa, duk da cewa ba da ya ga yadda gawa take tabbatacciya. To irin wannan akan samu mutane masu himma da duk yadda kai da kwazo, sun iya tsari, sun iya plan da bin plan ɗin da kiyayewa da ƙa'ida. To irin waɗannan mutane da Allah ya ba wa ƙarfin himma da ƙwazo, to duk fa ƙarfin himmarka da ƙwazonka baka isa ka iya huda katangar ƙaddara ba. Ran da ƙaddara ta zo kanka to baka da wata dabara, komai wayanka da ƙarfinka sai an make ka. Shine Ibn Abbas yake cewa da hankalinka da iliminka da tunaninka da basirarka, in Allah ya so hawa kaddara ta hau kanka sai ya mantar da kai. Sai kaddara ta hau kanka sannan sai abin ya dawo. To shine yake so ya ce da kai, an ce kai wannan, amma ka sani fa akwai inda kaddara ta fi ƙarfin mutum. So ake kai yaƙi da kaddara, kai imani da kaddara amma ka yaƙe ta. Ah, yanzu dukkanmu nan akwai wanda yake shakka zai mutu, amma duk wanda ya kama rashin lafiya duk yanda zai yi har gidansa ma sai ya siyar na kwana don ya je ya magani, sai ya gama maganin kuma ya mutu. Gashi ba gida ga ba waraka, ko kuma iyalinsa ba su da wajen kwana, ko ba a yi to ko ya je ya ɗebi kadararsa ya siyar ya tafi asibiti, sai ya yi warkewa, ina warkewa mai shekara ba kuma sai ya mutu, saboda kaddara bayan zai ta. To shi ne malamin yake cewa ka sani ita kaddara kala biyu ce, akwai wanda take mai ƙarfi da ba ka iya kauce mata, shi ne duk yadda ka kai da wayo sai ka mutu, amma za ka iya tura mutuwar nan har zuwa wani lokaci. An fahimta? Kuma za ka iya ƙoƙari da dabarar da ba za ka yi hasara ba, amma ba ka isa ka yi maganin wata ƙaddarar ba. To ita ƙaddara guda biyu ce, akwai wadda take canzawa, akwai wadda ba ta canzawa. Mai canzawa ita ce wadda Allah ya ce yamhullahu ma yasha'u wa yusbit wa indahu Ummul kitab. Allah yakan goge wani abu ya kuma rubuta wani. To idan shine Ibn Umar ke cewa Allah an ka rubuta dan wuta ka goge ka sa dan aljanna. To amma ba a san wace kaddara ce ake gogewa ba. Shi sa kake addu'a, shi sa kake ibada, shi sa kake yi da ƙarfi dan baka san wacce ce ba. To kuma akwai kaddara da ba za ka iya kauce mata ba, sai dai ka rage mata ƙarfi. Wannan za ka iya. An fahimta ko? Ya zama dole su ta same ka. Amma kamar misali wani ciwon da wani mutum zai yi na talaka, mutuwa ce, amma sai ya lallace ya yi kata-kata da shi da wanda yake jiyarsa da kowa, duk sai sun shiga uku, sannan kuma ya zo ya mutu. Amma wani saboda wadata da iko, gashi yana cikin musibar ciwo, amma saboda yana da gata an zo an sa shi cikin injina. An fahimta ko? Misali kamar Justice Allah ya ji kansa, ka gashi a Ingila a asibiti mai tsada, kuma ana yi masa dialysis koyaushe fiye da sau ɗaya a rana, injina ne suke masa komai. Amma kaga inda a ce talaka ne kuma kwanansa bai kare ba sai lokacin da ya rasu nan, to da a lokacin ba jigata ba, su ‘yan uwansa ma sai sun jigata. Amma kadar nan ta zo. An fahimta ko? Ko misali kamar Marafa, lokacin da muka je muka duba shi a Ingila, gashi duk an lillika masa injina masu ƙarfafa zuciyarsa, za ku iya gaisa da shi ku hira, amma inda a ce talaka ne, to wannan yanayin da yake ciki kawai sai dai ya suma ya dawo, ya suma ya dawo, a ta shan wuya da shi, ba yadda zai yi amfani har zuwa ran da kuma ta zo faf ya tafi. Mai yiwuwa zuciyar saboda tana samun wannan ƙarfin gwiwa da ake ƙara mata da ƙarfi, da za ta kwana 30, amma yanzu sai ta wata ɗaya.
An fahimta? Misali, ko misali kamar waɗanda ya rasu kwanan nan da aka zo aka yi shi Ingila, likitan ya ce, wani professor ce ba zan iya masa komai ba, amma zan masa wani abu wanda yake yanzu zai iya mutuwa koyaushe, amma in ya sa a jikinsa ya karɓi wannan abin to zai samu wata ɗaya ko wata biyu. To aka yi rashin sa'a kafin a yi abin an samu jinkiri, da aka shi ke. To kaga da ya yi sa'a sai tura ƙaddarar gaba a samu wata biyu, kai kuma suka ce a dama Allah ya yau zai mutu, da aka shi kenan duk ya yi. Kun gane? To shi ne tawatul himam, himma da take zarta ta kowa, wanda Allah ya bashi himma da ta fita kowa himma da kwazansa da ƙarfinsa da komai, to la tahriqu atwar al-aqdari, ba za ta iya huda katangar kaddara ba. Wato akwai kaddarar da duk yanda ka kai da dabara sai ka haƙura, in ta mutuwa ce, in ta hasara ce, sai ta zo. To amma amfanin zikiri da addu'a shine su dinga kuɓutar da kai daga kaddara mai canji. Kamar yadda annabi ya ce akwai musibar za ta sako kanka, amma wata addu'a da kai da kaddarar da ta taho za ta same ka, da addu'an suka ci karo, sai su ta ƙoƙari, kaddara tana neman ta rusa wannan addu'ar, addu'ar tana neman ta rusa kaddara, har kai ka mutu su ba su gama rigima ba. Haka Allah ya kuɓutar da kai. Da haka addu'ar da kai ta je ta haɗu da kaddara, kaddara nan da ƙarfi ta taho, dole ta taho, ta riga ta taho, amma kuma ƙarfin addu'ar ka sun zo sun ci karo, suna ta gumurzu, suna ta gumurzu, kai kuma kana nan kana wargizar ka, baka san ma me yake gudana a duniya ba, baka san addu'ar ka tana can tana kare ka ba, kaddara ta taho ana ta rigima, har ma sai ka mutu su suna can ba su gama daidaituwa ba, saboda Allah ya kare ka dan martaba wannan addu'ar taka, ko dan wata sadaka da kai, ko dan wani alheri da kai. Akwai kaddara ta fi ƙarfin wannan. Ita ce kaddarar da babu, ba ka da makawa a kanta, ba ka da dabara, sai dai kawai ka tura ta ta yi gaba. Kane abin da ke to min at-tadbiri fa qama bihi ghayruka anka la ta arihi li nafsika, bai ce arihi da jasadika ba, ya ce arihi li nafsika, hutar da ranka, hutar da ranka min at-tadbiri, na ka tsaya kai ta cewa za ka yi ta wani shirye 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 shirye. A'a, fa ma qama bihi gairuka, abin da wannan ka yi ɗauke maka anka akan kai ba za ka yi shi ba, la taqum bihi li nafsika, kada ka ce za ka. Misali, Allah ya ce ka gina gida dan kada ka, kuma ya ce ka gini mai kyau dan kada ya rushe. To kai in ka zo yi bakin ƙoƙarinka wajen ka yi ginin nan mai kyau, kuma ka dinga neman taimakon Allah, amma kuma ka dinga ganin cewar a'a ni ne zan taimaka kai, to ka dinga jin sababin nan ƙoƙarin yin sababi, kuma ka zo kuma kana ganin cewar wai kana so ka yi Allah wanda shine zai sa abin ya yiwuwa ko ya yiwu. Kun gane abin da yake nufi? Wato kamar misali, Allah ya ce ka ci abinci, to kai dai ka yi ƙoƙari ka samu abin da kyau ka ci, amma ƙoshi na Allah ne, ba na kada akan ƙoshin ka ɓata lokacinka akan ka ci abinci. Abin da ake nufi shine ka bi sababi dole ne, amma kada ka ɗora wa kanka akan abin da yake Allah shine zai yi. Misali, ɗanka da matarka ta zo ta haifa, duk allurar da likita ya ce a yi masa antenatal menene ta wata 6 ta sati kaza ka yi, amma ka ɗaura wa kanka tashi hankalin kada ya mutu, ka taɓa cewa to kuma kada a wannan bakin ka ba ne. Abin da yake kanka shine ka bi ka'ida, ka bi doka, ka ne a masa magani, a yi masa allura, a yi masa kaza, a bashi lafiya, kai ta wannan. Amma kuma ka zo ka dinga kuma kada bai mutu, to wannan ba aikin ka ba ne, ba ka da iko akan wannan. Aikin Allah ne ya samu lafiya, kada ka tada hankalinka, aikin Allah ne, kai dai naka.
Kamar misali idan aka zo aka waye gare ka ce ga ɗanka an kawo shi asibiti, likita ya je zai masa operation, kuma ka zo ya ake ciki, to me naka ciki? Shi kan ba shi ne ya je ya fiɗa, shi ya san yadda ake fiɗa, shi ya san ciwon ɗanka, shi ya san za a masa magani. Ka ne ka je likita ba sai ka koma ba, ko ka tafi kasuwa, tunda ya ce za mu shiga fiɗa ba za mu dawo ba, yanzu ƙarfe 7 za mu shiga tiyata, amma za mu yi awa 5, kaga 8, 9, 10, 11, 12. To in ka zo nan ka zauna kana jiran ya fito, me za ka yi nan? To shi ne a rihirin nafsuka, aikin da wani ya riga ya ɗauke ma shi ne yana, sai kuma ka tafi kasuwa ka yi amfani da awa 5. Don wannan tashin hankali naka da kake ba zai canza wancan abin ba. To ka hutar da kanka akan abin da wani ya riga ya maka. Kun gane? Eh, in ka tafi kasuwa ma kana kanti, kana ciniki, kana yi mutum rangwame, a yi to a wannan gaskiyarsa naira 1000 ne, amma na a wallahi naira 900 ne da to ba kome ka. Tausayin nan sai a dube ka ci. Amma yanzu idan ka zo ka ce za ka shiga masallaci, ka zo ka ta addu'a, babu laifi, amma idan ba wani aiki a gabanka. Misali, Annabi sallallahu alaihi wasallam da aka zo yaƙin Badar, kaga ya zo idan ga to ya Allah, ya Allah, ya hayyu, ya qayyum, idan ga Allah addu'a, har ma yafin sai faɗa ƙasa, Abubakar ya ɗauka yana yafa masa, ya ce ya Rasulullah, kai haƙuri, Allah ba zai kunyata ka ba, ya ce ka sani ko ba zai ba. To kaga a nan ba zaka ce tafi kasuwa ne? A wajen yake zo, wannan yaƙin da zai ta ibada kenan, yana jin tsoron kada Allah ya zama da cewar ko wani yayi ba daidai ba a cikin jama'a, Allah ya ki kawo taimakon. Shi kuma Abubakar yana cewa a ai Allah ba zai kunyata ka ba tunda dai ka roƙe shi yayi. To wa yafi imani? Annabi yafi imani. Amma shi kuma Abubakar san annabi da ƙauna da yadda da annabi da Allah yana ganin ba komai. Shi kuma saboda ya san waye Allah fiye da shi yana ganin a'a, ka sani ko a cikin mu wani yayi wata tafka tafka da kuma Allah zai fasa. To ka gane? To shine ya ce a rihilin nafsika, in ya zama na cewa wani ya zo zai yi abin da kai za ka yi, to me na tada hankalinka? Sai ka tafi kasuwa, ka tafi ofis, ka tafi masallaci, don wani awa 5 ya ce za su yi. In kana nan a zaune a asibitin ba za ka iya sa shi aikin ya karu ko ya ragu ba. To hutar da kanka aikin da wani zai ma, to ka hutar da kanka ka je kai wani aikin da ba wannan ba. Domin ka zauna nan na farko kai hasarar lokaci, kuma kila akwai wani aikin da yake muhimmi da za ka yi ba kai ba, kuma ka zo kuma kana yin wata barnar da ba ta da amfani. Na? Ina ruwanka da Hausa? Ana magana kan rayuwa ne ai. Yanzu ana gwada maka aikin Allah ne. Kai abin da yake gabanka, ka ce da likita ya duba babanka ko babanka ko ɗanka ya shiga ya ce za mu yi awa 3 ko za mu yi awa 4. To in ka zauna a nan me za ka? Amma ai kila a lokacin za a waye gari ma a kira sallah a zahar sai ka ki tafiya masallaci, kana jiran cewar wai kana hankalinka a tashi, kana ce da kai ya mutu. Me za ka iya nan? Ba wanda za ka iya yi, sai ka je ka yi wani aikin Allah da yake so. Ta yiwu ma akwai wani mara lafiya da ba gaisar asibitin ba, sai ka je ka duba shi, sai ka je ka duba shi, sai ka duba shi. Ta yiwu ma akwai wani mutum da za ka je ka taimaka. Ta yiwu a kasuwa ma wani mutum zai zo ya sai kayanka, ka samu kuɗi, ka samu lada. Ta yiwu ka tafi ofis, akwai fayilikan mutane da da baka duba ba, wannan awa 5 din sai ka yi amfani da ka duba fayil ɗin mutane. To idan ka ki duba ka ƙara sa musu kwana 2, shi wancan mutum da yake jiran fayil ɗinka ka sa masa hannu, ka ƙi zuwa ka sa masa hannu don kana can, to shi kuma wa ka cuta? Kun fahimci abin da ake so a gaya maka? Da aka so ake rayuwarka ta zama tsararriya irin yadda Allah yake santa. Kuna gane abin da malami ke nufi? To shi ne ya ce, eh,
Kamar yanzu kamar wajen tarbiyyar yara, kamar mutum ya shi in yau yara.
shi ne Bahaushe yake cewa maba da hali ya riga mai reno. Ɗanka ka yi bakin ƙoƙari ka sa shi a makaranta, ina ka tafi? A koma gida. Ina za ka kaza? To sai ka dawo. Kana ta sa ido a kansa, kai kana bakin ƙoƙarinka a kan tarbiyyarsa. Shi kenan in ya zama ya lallace, ya zama ɗan iskan kansa, to kaga wannan kai ba naka ba ne, kai dai duk abin da za ka yi, ka yi masa faɗa, ko ka dake shi, ko ka sa shi a makaranta, ka sa shi a makarantar boko, ka sa shi a ta addini, kullum ka kira shi a jikinka, zo ya kamata ka yi kaza. Amma sai ya fanɗare wani abu, sai ba aikin ka ba ne wannan. Maba da hali ya riga mai reno, iji Bahaushe. To shine nan, wato kullum abin da ake so da kai, kada ka je ka yi wahala akan abin da yake ba aikin ka ba ne wannan wahalar.
An fahimta ko? Kamar misali, idan aka wayi gari aka ce makocinka ya mutu, abinda ake nema farli kifaya ne, ku je ku binne shi farli kifaya ne, ku je ku yi masa sallah farli kifaya ne. In wasu suka yi shi kenan. Amma ka zo a wayi gari misali ga wani mutum can a asibiti zai zo ya ga likita, kuma ka bashi ya zo yau ran Talata ƙarfe 10, kuma makocinka ya mutu, za a yi jana'izar ƙarfe 10. To shin jana'izar nan farilla ce a kanka ko farilla kifaya ce? Farilla kifaya ce. Sai ka je wajen wancan mara lafiyar da ka bawa lokaci. An fahimta? To shine abin da ake cewa a rihi nafsaka, ka hutar da ranka. Bai ce ka hutar da jikinka ba, ranka. Ka hutar da ranka minar tadabiri, wajen tsayawa ka yi tadabiri. Abin da tadabiri, ka tsara wannan, ka yi wannan, ka yi wannan, ka yi wannan. Ka hutar da kanka akan wannan, ka tsaya akan cewa ka yi nan, ka yi nan, ka yi nan. Fama kama bihi gairuka, duk wani aiki da waninka ya ɗauke anka akan ka ya ɗauke maka shi, la taqum bihi li nafsika, kada ka ce kai za ka yi shi. Matar ka ita ce za ta share gida, sai kai aikin da ba shi za ta yi ba. Matar ka za ta yi abinci, kai sai ka yi shara ko ka je ka ɗebo ruwa. Da ka wani aiki da akwai wanda zai yi wannan aikin, to kada ka wahala kanka akan yinsa, je ka kuma kai wani wanda ba mai yinsa sai kai, wanda ya fi baka amfani.
Malam, shi ne inda yake cewa delegation.
Shi ne delegation ai.
In kai delegation komai za ka.
Me yasa kake kallo za ka ga da gwamna da shugaban ƙasa da chairman, sai ka ga aikinsu a kwaciɓe, aikin da wani zai yi sun ƙi yarda da shi, sun zo suna yi. Amma yanzu ka je sai ka samu sarki a huce, aikin duk da ya san shamaki zai ba zai yi shi ba, ko aikin duk da ya san sarkin dogare zai yi ba ruwansa da shi, aikin duk da ya san sallama zai ba ruwansa da shi, kawai yana zo ne sai ran da aikinsa ya zo zai yi, in bai zo ba zai aikin da ba nasa ba. Ko ka taɓa ganin sarki yana aikin shamaki ko ya riƙe sandarsa ba gaira ba dalili? In ka ya riƙe sanda yana zaune ba zai yiwu ba, sai dan ya miƙe tsaye zai zance, sai ya riƙe kayansa yana zance yana magana da sandarsa a hannu, mulkinsa na hannunsa. Amma ya zo ya zauna kirim kawai, sai da wani ya riƙe sandar, in ya so ya sa ɗan riga nan ya makoto dan kada ya je ya riƙe dafi ya haka. Ko da ka ba zai wanda aikin ba. Da ka in ka dubi tsarin sarauta shine tsarin da shari'a take so, kowa ya yi aikinsa. Na? Sai separation of powers, kowa da aikinsa. To kada ka zo ka shiga aikin da ba wannan ba. Lokacin da sarki yake zaune ana ta surutu a fada, in yana da sha'awa ya shiga, bai da sha'awa ita zikiri. In kuma abin da ya kamata dole sai ya ji ne ya ajiye zikiri ya saurare ku. In an gama ana raha, in yana da sha'awa kan bai da sha'awa ya ta zikiri. Ko jakunin sai rufe shi kenan kawai dukum shi san me yake. To kullum so ake rayuwarka in dai kai musulmi ne, to ka fahimci yadda za ka yi ta. Kada ka yi aikin da wani zai yi, kada ka wahal da kanka akan abin da wani ya riga ya wahal da kansa akan wannan. An gane ko? To wannan shine abin da malami yake cewa. To shine ya ƙara maka da cewa ai lokaci ya yi ne. To amma mahaɗinsa shine ya ce ijtihaduka fi ma zamina laka wa taqsiruka fi ma dalaba minka dalilun ala in imasil basirati minka. Eh, ijtihaduka, ka zage dantse ke tafafutuka da ƙoƙari na wai za ka yi wani aiki fi ma da ne laka, alhali tuni an ɗauke maka shi, abinda wani ya ɗauki wannan aikin zai yi, kai kuma ka zo ka ce za ka zo ka kuma ka kama aikin da ba naka ba. Kamar wancan likita yana operation, ina ce yana operation, kai kuma ka zo na kana zaune, ka kasa zaune, ka kasa tsaye. An riga an ɗaukan maka aiki ana yi, kai ko ba kai ne likita ba, ba kai ne operation ba, ba kai ne nasu ne ko wuka da kayan aiki ba, ba wani abu da kake yi. Jimami ba wani jimami me zai kara kuma da ya kara maka musifa, kai ne jimamin ai. Shi yasa tun farko na make shi dan na sai inda zan shi kenan. An fahimta ko? Ijtihaduka, ka zage dantse kai ta shan wahala kana aiki fi ma zamina laka akan abin da an riga an ɗauke maka. Kamar misali mutumin da Allah ya bashi wadata, ya bashi wadata kamar Bill Gates, ai ba ta wahalar neman kuɗi.
Ya riga ya setting up na business ɗinsa, da shi da mai Apple in suna rigima su, da mai Apple da Samsung ne ko suke rigima, da mai Apple da mai Samsung su suke rigima. To ai wannan rigima da suke su ba suna rigima neman kuɗi ba ne, competition ne kawai da suke yi. Amma a waye gari a ce kai kana multi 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 billionaire, amma wahalar da ɗan ƙaramin ɗan kasuwa yake yi kai ma ita kake yi. Sai mai amfani inda ba su basiratu ne. Ka je ka samu mutum da yake Allah ya baka kuɗi multimillionaire ne kai, amma yadda ɗan kasuwa zai ta zirga zirga yawon neman kuɗi da neman kwangila da neman kuɗi, kai ma shi kake. To me amfani karta kan da bai da kuɗi, kai ma kana shan wannan wahala. An fahimta? Na? Kuɗi ba sa yawa, amma idan ka riga ka tsara su suna tafiya, me yasa ka zo ka dinga shan wahalar da talaka? Yanzu akwai masu kuɗin da suke suna nan yanda ba sa bacci, ba sa hutawa, kullum cikin yawon duniya suke wajen harkar neman kuɗi. Ba zai kare ba, ai satin ne. Yanda ka san wayarka ba ka sa mata alam, ba kana sa wayarka alam ba ta tashe ka. In ka tsara kasuwanci ka sa manaja kai komai shikenan. Yanzu misali zan maka, wanda ya fara zama mai kuɗin duniya kafin Bill Gates, wanda daga baya zai zama na biyu, baya zuwa baya mitin da factoransa sai su ɗaya a shekara. Ba ruwansa da su. Idan suka zo aka zo da minti 15 ne, ya ce yaya a kawo masa damun kullum yana ganin komai a intanet, yana ganin abin da ya shiga, yana ganin abin da ya fita, shi kenan. Lokacin duk da ya zo yi waye gari ya zama da cewa aka zo shekara ka zauna, zai ci to aiki ya yi, amma wuri kaza ku ƙara masa himma kaza da kaza, ku ƙara aiki, ku ƙara aiki, ku ƙara aiki. Minti 15 yake da su a shekara. Shi kenan, ita ya kawo harkokinsa ya kwanta ya bacci, ya tafi wannan gari shakata, ya tafi wannan gari shakata. Lokacin da Bill Gates ya yi masa wasiƙa, ya ce yana son ganawa da shi, ya ce to sai da ya ba shi wajen kusan watanni ko shekara appointment, saboda yana da abubuwan da zai ya shirya shaƙatawa a nan, shaƙatawa a nan, zai ce can ya ba shi minti 15 ne ko minti 30. Da suka zauna suna hira, dan daɗin hirar Bill Gates yana jin bayanai na ilimi na kasuwanci da bai san shi ba, sai suke awa ɗaya. An fahimta? Kamar mai kuɗin nan da Reagan ya zo ya ɗauke shi ya ba shi minista, ya da la'asar ya fita ya hau dokinsa yana hawa dutse yana motsa jiki. Reagan ya kira shi a waya, ya ɗauka halo halo, ya ce Reagan ne, ya ce madalla lafiya lafiya na gajiya, ya ce ina son ganin ka, ya ce yanzu ban da lokacin yin magana, ina fito motsa jiki, sai an jima na kira ka. Kawai aje. To yanzu kai kana da wani mai kuɗi to wanda shi ne abin da ake so ka koya, ka zama mutum a nan. Shi ne karatun da muke so ka fahimta, ka zama mutum. Ita ban da lokacin ka yanzu sai ƙarfe 5 zake gama abin da nake yi, da haka zan kira ka ƙarfe 5 ko kuma ka kira ƙarfe 5. Sannan kira shi ce a'a daman na ji labarin ka ne kaza kaza, nake so zaka min minista. Yace zan duba, zan baka amsa. Mu yanzu da an zo an ce ga gwamna, yanzu wata shekara gwamnan ANPP da aka zo wani kwamishina aka samu wata tangarɗa da waye aka cire shi. Application na wanda za su yi kwamishina mutum 50, kwamishina ɗaya 50, kowa wanda ya biyo ta kan hajiya, wanda ya biyo ta kan inna, wanda ya biyo ta kan Alhaji, wanda ta ranka daɗe, wanda ta sarki, wanda ta hakimi, wanda ta gwamna, kowa mutum 50. Wannan ba labari ake ga maka irin nau'in can ba, shi yake gaya min da kansa, shi mai gwamnatin. Mutum 50 su ana neman musu kwamishina. To yanzu irin wannan yaushe ne za su yi kwamishinan ba su zama masu biyayya ba? Suna da ra'ayi ba? To shi ne malami yake cewa idan Allah ya baka wadata, shi ne lokacin da Kata da ya hau shugaban ƙasa, abokinsa ya ce a Amerika akwai mutanen da kai baka isa su zo gidanka ba, sai dai ka je gidansu. Akwai mutanen da ka isa su zo gidanka, akwai mutanen da sai dai kai musu waya ba za su rare ka ba, ba su da lokacinka, sai dai ku yi magana da su a waya, ba za su baka lokaci ka zo gidansu ka bata musu lokaci ba.
Kala biyar, mutum kashi biyar ya gaya masa. To kai kana da irin wannan? Yan je kana yi ka? Me? It depends. What do you mean by it depends? Eh, ba bature ba ne? Ni ma ba na ce sun mun turanci ba. Na? Bambancin shi ne waɗannan sun san kansu, waɗannan ba san kansu ba. Kamar lokacin da aka ce da sarkin Kano Abbas yana hira a nan Kano, aka ce a Kano akwai malaman da kai baka fi su ba. Su suna jin sun fika. Akwai malaman kuma da suke ganin kai da su ɗaya kuke. Akwai malaman da kuma suke ganin kafi su. Yace ni? Yace ƙwarai kuwa. Ka kuwa sarki Kano Abbas a zamaninsa ba na wasa ba ne. Kowa tsoronsa yake ji. Yace haka zai aka ce akwai ana hirar dare. Yace to akai ne. Aka tafi da shi wajen malam mijin yawa na bakin ruwa, Malam Abubakar mijin yawa, aka ce sarki Kano Abbas ya zo. Yace to ya ci gaba da karatunsa kawai. Iyo sallama ya zo ya zauna kawai ci gaba da karatunsa. Sai da aka gama karatunsa nace baka da asuba lafiya lau. Shi kenan. Kawai abin da aka ce sarkin Kano Abbas ya zo, ya ce ina kana jan baki na fasara, ya ce to kawai suka ci gaba. Yi sallama ya shigo ya zauna, yi sallama aka amsa masa, shi ne ci gaba da karatunsa. Sai da ya gama karatunsa da shi da ɗalibinsa da suke karatu a lokacin, ya gama komai da komai. Sannan ya ce da shi baka da su ba lafiya, suka gaisa lafiya lau, na gajiya ba gajiya, kawai ci gaba da karatunsa. Da ya tafi ce a da lafiya. Shi Malam Abubakar mijin yau malamin Shehu Gidaɗo ne, wazirin Kano. Wannan malaminmu ne wazirin Kano, Shehu Gidaɗo, wan Isa waziri. To Malam Abubakar mijin yau malaminsa ne. Kawai ce sai an jima. Kawai ya ci gaba da abinsa. Suka fita aka ce to haka wanda ya fi ka. Suka taho nan Ciromawa wajen Malam Sabo mai hadisi. Ya ka zo aka ce sarkin Kano yana ya iso, ya fito ya ce salamu alaikum, suka gaisa, suka shiga ciki suka zauna. Da ya zo ya tsaya isa ko daga doki, suka gaisa suka zauna, ya zauna ya kama karatu, zai tafi raka shi daidai ƙofa ce to salamu alaikum, aka ce wannan da yake da kai ya isa nan. To an fahimta ko? To shi ne da haka wanda ya isa ya san kansa daban ke. An fahimta? To shi ne yake ijtihaduka, ka wahal da kanka fi ma zamina laka akan abin da Allah ya sauke maka. Allah ya baka wadatar da ba za ka sha wahala ba. To me naka fita kasuwa da sassafe ƙarfe 10 baka gama shirya ba, a'a 10 kana kasuwa, 8 ka kama tafiya kasuwa. To me amfanin wadatar da Allah ya baka? Me bambancin ka da dan kiri da zai fita fir da zazzabe? Baka kwanta ka yi bacci ka huta ba. Da attajiranmu na da ba su da littafi amma suna da ilimi. In ya tashi da safe kafin ya sha koko zai tafi makaranta, kamar Alhaji Baba Kusa, Allah ya ji kansa misali, da ire-irensa su tasu da safe a karatu ana fara bayan sallah asuba da kamar awa ɗaya zai zo makaranta, ɗauko shi a mota, direban sai ɗauko shi ya kawo shi makaranta, ya zo ya zauna. Ƙarfe 9 ya gama jin karatu, ya dawo gida ya ci abinci, ya wanka, sannan ya fita waje. To idan ya zama na shi ne ka gani kuma wasu daga ciki kuma idan suka dawo gida da sun yi la'asar za su rufe kanti su dawo gida. Idan suka dawo gida suka ɗan yi wanka, shi kenan su tafi kuma wajen karatu, wajen wani malami da ake karatun yamma su zauna, na kai magarba shi kenan. Wani kuma sai an yi isha, waɗansu kuma suka ƙasaita, malaman ne za su zo, ba karatu za a yi ba. Kamar Audu Kullum misali, ba karatu za a yi ba, malaman ne za su zo, in yana da fatawa ya yi, in yana da wani bayani da yake nema a yi masa, in yana da wani shari da yake so a yi masa, ga malaman nan a zo ne a yi hira, in ta karatu ta kama a yi, in an gama shi kenan. Kawai abu kaza ne matsayinsa addini, ko abu da neman shawara kan me Allah yake so, shikenan an gama shikenan.
Kamar irin su Alasan, Allah ya ji kansa, wanda yake baban Karawi, malamin sa, zai zo a zauna a zaure ana hira kaza da kaza, an yana da fatawa yayi, in yana da bayani yayi, in yana neman karin bayani yayi, babu shikenan a zauna a hira, da an kama magana ce ai akwai mai gida, akwai kaza kaza kaza, shikenan. To amma idan aka waye gari kana da kuɗi, kana da wadata, kai baka yi karatun addini ba, kai baka je makaranta ka yi karatun addini ba, kuma ƙarfe 8 ka tafi office, to me ka yi office ƙarfe 8? Me bambancin ka da talaka wanda zai tafi office ƙarfe 8? Ai ya kamata a ce Allah, tunda Allah ya baka wadata, saurin zuwa kasuwa kuma yanzu ba naka ba ne, in dai ba bako ne da kai ba, sai ka bari sai ƙarfe 10 ko 11 ka yi wanka ka fita. Kamar irin su mai sangon sari da Allah ya ji kansa, ba za ka yi tafi kasuwa ƙarfe 8 ba, sai wajen ƙarfe 10 zuwa 11 zai hau kekensa kuma ya taho ya fito waje. Ya zauna a gida, an masa dan fadanci, an sha koko, an yi hira, an ci dumame, an huta, sannan a hau. In kaga sun fito da sassafe 8, turawa ne suka kawo kaya kamar John Hall ko UAC ko wani abu, an kawo wani kaya, shi ne sun fito ƙarfe 8. Amma ba wani dalilin shi, wani lokacin ma sai su zaman sa gida, yaran su ne zai tafi kawai, su sai sun shirya ƙarfe 10 za su fito. Kamar a waye gari Allah ya baka wadata kuma baka da bambanci da talaka wajen tafiya kasuwa, ko baka da bambanci wajen talaka da rufe kasuwa. Kisa gwamnan ƙarfe 2 na yi ya tafi, kamar da can damuna ta damuna ma marka marka, wani ma ba zai fito kasuwa ba sai marka ta kare, yaransa ne za su yi komai. Me kace?
To ne malam, yasa su al'adar can baya ba su ba wa duniya muhimmanci wajen kamar ilimin?
Saboda ai
Kawai lahira.
A'a, abin da yasa a wancan lokaci akwai tarbiyya ta addini ta lahira, da haka wannan yana da tasiri a jikinsu. Lahirar ba wai sun watsi da duniya ba ne, ba gashi ne haka turawa ba.
A wurin ilimin technology.
Ilimin technology ai wannan a ƙasashe mu a wancan lokaci gine-ginen mu da kere-kere mu da makeren mu suke yi a da shi. Me yasa ka kago bambaro? Kai baka sama bambaro ba, kai sai ka je zango zage, kai a zage ne suke zage ko zango ne suke yin bambaro, makera zango ne na bayan masallacin asibitin Murtala. Eh to kaga yanzu ma ne sa ai bambaro da ake kada, ake abin da ake kada, kaji kai ka taba ganin sa a ungo ku ce to su duka. Ai wai cewa me yasa mutanen da ba su da technology? Akwai technology na daidai zaman, na daidai lokacin, sai dai rashin gogewa da rashin wayewa wannan tana nan. Amma a wani lokacin akwai ilimi da hikimomi da basira a wajen gini, a wajen saƙa, a wajen abubuwan ana yi galibi. Kuma technology a ko'ina a duniya na gwamnati ne, da taimakon ta ake yi. To da haka kada ka yarda Allah ya baka hutu ko kuma ka zo ka sayo kanka wahala. Ijtihaduka, wahal da kanka da zaka yi, fi ma zamira laka, na abin da an riga an lamunce ba, wato na wadata, kana da yanda zaka ci abinci ka rayu da komai, amma sai aka waye gari wata kasiruka, gazawaka, fi ma ɗaliban minka, aikin da aka ɗora ma ko na ibada ko na wani aiki na nauyi da Allah ya ɗora maka da zaka je ka yi, ko wata ibada da wanda Allah ya ce ka je ka yi, ko kaza ko kaza ko kaza ko kaza, wani aiki misali, ijtihaduka fi ma zamina laka, ka je ka shiga neman kuɗin da baka buƙatar su, yaranka za su yi. Ka fahimta ko? Aikin da mutane, duk wani abu da kake nema na ka ci abinci na ka rayu, ka wuce shi, ka fi ƙarfin riga da abinci da komai, to wahala ba taka bace, sai ka nemi kuma wani aiki Allah yake nema da ni in yi. To wata kasiruka, ka gaza, gazawarka fi ma ɗaliban minka, na aikin da Allah ya ce ka zo kai, ko na ibada ne, ko na sada zumunci ne, ko na gaida mara lafiya ne, ko na wata harka ce ya kamata ka je ka yota, ko na wani abu ya kamata ka je ka yi wanda shine muhimmi a gabanka, baka je ka yi shi ba, wannan kuma da kake ko ba ka yi shi ba kana da shi, to wannan dalilin ya isa dalili ala indimasil basirati, shi ba ka da basira. An fahimta ko? Minka, daga wurinka. To alhamdulillah, kun fahimci abin da ake nufi. To Allah ya sa.
Tambaya yake
Eh.
cewar ɗan akuyan da yake shan nonon Ɗan akuyan da yake shan nonon karya, wai in ya girma za a iya ci?
Na? Dan akuya da yake shan nonon kariya, ai dan akuya ne, akuya ce. Dan ya shan nonon kariya wannan ba komai. Da haka ba wani abu dan ya shan nonon kariya, Sai dai kawai ma za a yanka shi babu laifi a bashi, in ya je ya girma ya wuce shan nono sannan za a yanka shi daban. To in ya riga ya girma ba komai, dan ya sha nonon kare na yaro da ya girma ya isa yanka kuma a lokacin an yaye shi, wannan ba komai. To na?
Da aka ce ka hutar da kanka, zai iya ɗaukar irin ayoyin da Allah yake magana kan Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar ma ala rasul illa balagul mubin, kamar lasta alaihim bi musaitir da sauransu.
Duk shi da ciki cewa kai bakinka wa'azi da karantarwa da ilmantarwa, amma mutane su zama shiryayyu a bakinka ba ne, aikin Allah ne. Kada ka ɗora kanka wahala cewa don wani la'allaka baqi'un nafsaka Allah ya kullu mu'min. A'a, yanzu sai yanzu in ce dole kowa sai ya gane abin ni da baki bakin na ba kawai, wannan kuma ka gane ka fahimta ka aikata da baka shafa ba ni me na a ciki a nan.
Malam, na ɗauka sufanci shi alaƙa da Ubangiji yake gyarawa. Sai na ga kuma wayannan sun shafi alaƙa da mutane.
Ai da sufanci ne. To in baka iya alaƙarka da rayuwarka ta duniya ba, ai baka ci ribar lahira ba. Ai sufancin ne dama, ai wannan kuskuren fahimta ne mutum ya zama wani abu daban. Ka fahimta ko? Ai shi ne Ubangiji ya ce qul inna salati wa nusuki wa mahaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Ai shi gaba ɗayan rayuwa shine sufanci. Sanin inda za ka yi komai a lokacin da za ka yi. Hassan al-Basri shine babban sufi, amma ba fi jin daɗi ba. Ka fahimta? Daga abin da ke cewa sufanci shine tsarin rayuwarka da tarbiyyar rayuwarka, ka kauce wa duk wani tsari mara kyau da tarbiyya mara kyau, duk wani tsari mai kyau ka sufatu da shi. Shine takhaliya da tahaliya. Takhaliya, duk wata sifa mummuna, duk wani tsari mara kyau, duk wani abu mummuna ka zama ba kai ba shi. Sifatu tahaliya, duk wata sifa mai kyau ka zama kana da ita. Shikenan, shi da sufanci a dunkule. Ai wannan littafin shi da ake ga maka dama tauhidi nan so ake a tsara kai zaka dinga yi wa Allah abin da yake so. Wannan tauhidi muke yi ba. Ka fahimta ko? Sannan za mu zo kuma a zo kuma kan abin nan kyawawan halaye, sannan kuma a zo kan mu'amala da mutane. Nan duk karatun ba da muke tauhidi ne. An fahimta?
Malam, yanzu to kamar wannan arif nafsakan da aka ce, in kai ka aikata shi a rayuwar, za ka samu kusanci da Ubangiji.
Eh. Eh. A kuje kuwa, saboda ai ka aikata abin da ya daidai. Kamar misali yanzu kai kana malamin jami'a, ga yara ka ɗalibanka, ka ce da su ku zo ran Monday muna da test. Ka fahimta ko? Shikenan sai ka bani maka waya ya ce ba shi da lafiya, ka zo kai shi asibiti. To in ka zo ka ce ga mota ka aro, ya samu wani ya kai shi, kai kuma ka tafi karatu. Ai abin da yake so ka kai shi asibiti, ai ba kai ne likitansa ba, asibiti ko za ka kai shi ko? Amma kai aikin ka je kai wancan aikin dan shi ne wajibinka, wannan ma wajibinka ne duk a lokaci guda kuma kai ka faranta masa rai, sai dai irin shi ɗabi'a ta mutum ga kai yake so ya gani ya ji daɗi. To ne kuma sai ka gama abin da yake kuma garzo wajensa. Abin da ake so shine cewar kada lokacin kai tafi a banza alhali akwai abin da ya kamata kai a lokacin. Shi ne kawai.
Malam, wannan
Shi ne muka yi misali a baya cewa idan mutum yana da wani abu muhimmi da zai, to bai kamata ya zo ne ya zauna ba, domin wancan muhimmin abin shi ne ake so ana. Da aka kullum abin da ake so ka gane shi ne cewar yaya time management, kawai time management ake so, cewar kada mutum ya zama yana zaune yana yin aikin da ba a buƙatar shi ya yi, kamar da ake cewa zaman kare a karofi, ba rini ba matsa. To shi da ba a so. Shi yasa zakka ma idan aka samu mutumin da yake zaman banza baya sana'a ba, haramun ne a bashi zakka. Gashi lafiyayye, gashi baya aikin komai, ina zaman banza, haramun ne a bashi zakka. In ka bashi ma kayi haram, saboda ba akan tsari yake ba, kai kuma ka taimaka rashin tsari. Ka fahimta? To?
Malam, wayannan ayoyin guda biyu, tun da can an ce ijtihadika fi ma da ne
Eh. Dalilin ala damsil basirat minka.
wayannan biyu Za ka iya haɗa su da ayoyin nan guda biyu. Can Allah yana nema ya ce wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Shi ne ma
Ai duk wannan ayar duk muke, duk zancen da muke yi muna fassara wa ma khalaqatul jinna wal insa illa, so ake gaba ɗaya rayuwarka ta zama bauta Allah Ita ake yin zuwa.
ake yi. Shi kuma arziki Allah ya ce wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allah rizquha.
Wa ya'lamu mustaqarraha.
Da haka me za ta himma can wanda Allah ya aika shi maka na Za ka yi haɗa biyu.
A'a. Ai da Allah ya ce ma min dabbatin fil ardi illa ala Allah rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha. Idan kana Kano Allah ya san kana Kano, in ka koma Abuja Allah ya san kana Abuja. Ma'ana shine duk inda kake Allah ba zai hana ka samu abinci ba, sai in baka yi ƙoƙarin samu ba. Kamar misali wanda ya bar Kano ya tafi Saudi Arabia da neman kuɗi, ko ya tafi Jidda, in ya je Jidda ko ya sunanta Dubai, ɗauri zai ko dako ko kaza. In ya je kantin Koriya ko wajen ɗauri, ko ba yin ɗauri a kan tsanayin ɗauri a kantin Kwari, amma ya tafi Jidda yana yi, ya tafi Dubai yana ɗauri, akwai a nan. A'a, saboda na Jidda da na Dubai ya fi yawa, kuɗin ya fi yawa, saboda me? Saboda in ka canza riyal da naira, to kaga wannan shugabannin sai suka karya masa naira, dan haka shi yasa yake ganin wannan. Ka fahimta ko? Ɗaya kenan. In ya tafi Jidda yana wankin mota, a Kano wajen wankin mota. Kawai abin da yasa a Jidda ana samun kuɗi ne riyal ɗaya in ka zo da naira 40, da ka ya ninka naira kaso 40, wannan ninkin ne kai ka can. A nawa ce riyal? Nawa? 80? 100? Eh, ba sani ba. Ban sani ba. To yanzu idan aka ce riyal naira 100, da aka yanzu idan ka zo ka wanki mota a ƙofar Na'isa, nawa ake biya? Naira 300. To idan kuma aka ce ka je ka wanke a Maka za a baka riyal 10, to naira 100 sau 10 nawa kenan?
20 ne ma.
To misali mu ɗauka riyal 10, kowane riyal ɗaya naira 100, nawa kenan? 1,000. Wanne ya fi yawa? Na can ya fi. To kaga da haka mutum ya tafi can ne saboda can ya samu bambancin farashi. Kaga da haka ya tafi neman arziki. Da haka idan yana da yanda zai iya zuwa ya samu aiki a can, kuma aikin nan sahihi ne, sai a ce bar nan ya tafi can. Amma idan ya zama da ba shi da yadda zai samu a can, misali a can akwai kwana a wulakanci, akwai kaza, akwai kaza, in shi wannan wulakancin ya masa, to shari'a ba ta da shi ba. Sai fa idan ya zama larurar da wannan wulakancin bai kai girman musibar da yake ciki ba, sai a ce je ya ɗauki wannan wulakancin saboda ya fita daga wannan musiba. An gani? To wannan shine ma'aunin da ake so a koya mutum.
Amma mai sabon kuɗin jirgin da zai biya ba.
A'a, wannan kuɗin jirgi da zai biya, ai bashi za a bashi, zai dinga biya a hankali, zai dinga biya a hankali. In ya gama biya sai ya dinga samun riba kuma. Zai biya wannan bashi ne yake bin a hankali zai biya. Abin da kawai za ka yi magana wajen kwana da wulakanci da ɓuya da zai dinga yi, da ko a kama shi a jefa shi a karantina ko a wani wuri.
Shi nan da zan
To amma nan garin su ne ba shi da wannan. Amma idan ya zama yana cikin wata musiba da sai ya je can zai samu abin zai fita daga wannan musiba, to da wani ɗan lokaci ne shi kenan, ko ba haka ba sai a ce na cikin laifi. A ya danganta da darajar mutum, wani baya ganin wannan abin da gano. Za ka shi wannan ba za ka yi masa wannan tunanin ba.
Abin da na ce, da tunanin da ya yi na zuwa can, wannan lokacin da ya amfani da shi tunani, zai iya amfani da wannan lokacin ya tunani akan kuɗin jirgin da zai ranta ya wata sana'a
Eh. Ta kuma ba zai samu wani zai ta musu wannan kuɗin ba kuma. Yau kuwa zan ba zai samu wannan, ba zai ranta masa wannan kuɗi 300,000 ba mai bashi. Can kuma za a ranta masa kuma zai biya riba. Nan ko aka ranta masa a ba zai ma biya ba. Ka fahimta? Da aka sai kai afuwa ka ƙyale shi ya je. Kullum shi ne abin da ake so kenan, ka auna wannan. An gane? To shi sa Allah yake cewa wala tukhsiru fil mizan. Wannan shine mizan, kada ka yadda ka bar sikeli ya lallace. Komai ka tsaya ka auna kaza riba da shine amfani da za mu zo mun karanta abin da siyasar shari'a da ake magana kan maslaha. In kana gane wannan, to kuma ka je ka kalli wancan sai ka ga abin da ake magana na maslaha, ya za ka kalli wannan. Na'am? Cewa Allah baya son riba, amma sadaka tana da alheri. Domin riba zaluntar wani ne, sadaka kuwa taimakon wani ne.
Ka fahimta? To akwai mutane da suka rasu, ba za mu iya kawo sunayensu ba. Akwai Najib gado da masu da ya rasu, da kuma wasu da Amina Hajiya Marka da shauransu suka rasu. Allah ya gafarta musu, Allah ya musu rahama, mu kuma Allah ya ba mu tsawon rai da lafiya da wadata da farin ciki.
Fatiha.